Kaddara duk bayanan da ake yi don akwai waɗannan matsalar, duk sun yi duk wani abu da za su yi na duniya, abin da ya shafi cushewar ciki ko fitar iska ko ƙullewar ciki ko menene, duk wani abu da ya shafi basir. Alhamdulillahi sun yi ƙoƙari kuma suna kan ƙoƙari, suna shan magani, yanzu ba sa jin ƙugin ciki, ba sa jin yani iska yana fita, ba sa tusa kenan, sannan kuma ba sa bayan gida da tauri. Duk wasu abubuwa da muke faɗa na basir duk sun daina ji, kuma sun kiyaye abubuwan da ake faɗa kullum da sanyi da basir ɗin nan maganar su ake yi. Sun daina shan Lipton, sun daina shan gas, abin mai gas, sun daina cin yaji, sun daina cin man gyaɗa, sun daina cin maiƙo, abu mai maiƙo. So duk sun kiyaye wannan bayan Allah, amma kuma za ka ga har yanzu idan mutum ya je bayan gida sai ya ji ƙulalai a duburarsa, ko kuma dubarar bakinta sai ta yi wani bububu kamar an hura wata leda-leda, ko kuma a'a idan mutum ya je bayan gida sai bayan gidan ya fito gaba ɗaya sai ya maida. Matsala ce wanda za ka ga duk masu irin wannan matsala za ka ga sun yi shekaru da shi. Wani za ka ga ya ce maka shekara 10 yana fama da shi, wani za ka ga shekara 5 yana fama da shi. Duk wani abu da yake kawo basir ɗin sun kiyaye kuma sun samu sauƙi, amma kuma wannan matsalar ta tsiro na dubura ko fitar bayan yana nan, ko kuma ƙaiƙayi a bakin duburar duk yana nan. Wannan bidiyon ina magana ne akan masu wannan matsala wanda duk maganin basir sun riga sun gama sha insha Allahu kuma sun samu sauƙi, amma waccan matsalar tana nan ta dage ta ƙi tafiya. Yadda za ku kau da ita, kuna da hanyoyi guda biyu. Na farko, kuna da hanyoyi za ku iya samun man zaitun in an samu, in ba a samu ba za a iya samun man habbatus sauda. Za a samu ɗan daidai gwargwado sai a zuba shi a kan wuta. Idan aka zuba shi a kan wuta za a samu tafarnuwa, tafarnuwa ɗanya ita ma 'yar daidai gwargwado sai a yayyanka ta. Sai a samu albasa ita ma 'yar daidai sai a yayyanka ta. Sai a zuba ta a cikin wancan man zaitun ɗin, sai a soya waɗannan albasa da man tafarnuwa da tafarnuwa. Idan kuma habbatus sauda ne shi ma dai kazalika za a zuba tafarnuwa da albasa sai a soya shi. Duk wanda take soya mai ta san yanda ake soya mai ya soyu, ya'ani waɗannan abubuwan da aka zuba su suke alamta cewa man ya soyu. To idan aka gama soyawa za a kwashe shi sai a juya wannan man. To wannan man da aka soya shi ne in ya huce ka samu kwalba ko roba ko wani abu ka zuba, sai ka riƙa dangwala idan kana gida ba inda za ka ko kina gida ba inda za ki, sai mutum ya riƙa sawa a duburar. In ya sa zai bar shi ya ɗan kai wani lokaci kamar minti 10 ko minti 20 sai ya cire. Idan ko mutum ba zai iya sawa ba zai iya dangwalowa ya shashafe ya shashafe gaba ɗaya bakin duburan da cikin duburan, zai iya yin haka. Wannan mutum ya ci gaba da yin haka tsawon wata ɗaya bi'iznillahi rabbi. Akwai zaɓi na biyu. Zaɓi na biyu shine akwai gari na sassaƙen wato maɗaci. Maɗaci, ka je kasuwa ka ce a baka garin maɗaci ko ki ce a baki garin maɗaci sassaƙen shi da aka daka shi. To za ki iya ɗebo garin maɗaci ki haɗa da man zafi kowane iri, ba a ce sai wannan sai wannan sai wannan ba. Sai dai kawai idan mace ta yi shekaru da yawa ko namiji ya kai shekaru da yawa yana da matsalar, ko kuma yaro ne kaɗan, to shi ba za a sa man zafi ba, ana iya sa man kaɗai a kwaɓa ko basilin a kwaɓa. Amma in dai wanda ya girma ne, to ba wai can can ba shekaru wato masu tsawo, to zai samu man zafi sai a kwaɓa wannan garin menene maɗaci, sai a riƙa ɗebowa ana matsi da shi a cikin dubura. Za a yi kafin a kwanta. Akwai zafi amma ka yi haƙuri, lafiya ake so a samu. To shi ma wannan idan aka yi shi za a yi tsawon wata ɗaya, in Allah ya yarda wannan tsiro ɗin da wannan fitar bayan da mai in Allah ya yarda za ku yi bankwana da shi. Domin masu tambaya akan wannan matsala ɗin suna da yawa. Allah ya sa mu dace, Allah ya warkar da mu.